العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 30 da watan Zulhijja, watan ƙarshe a cikin kalanda ta addinin Musulunci, kuma wunin ƙarshe a wannan watan a cikin wannan shekara mai tarin albarka ta 1444, wanda yau muna yin bayi-bayi da wannan shekarar ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ababen da muka gabatar tun daga watan Al-Muharram har zawwa watan Zulhijja na wannan shekarar, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa muna. Abinda muka yi kuma bisa kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan shekarar ta zamanto hujja gare mu ba akan mu ba. Allah subhanahu wataala, abinda muke fuskanta na wannan shekarar mai zawwa, Allah subhanahu wataala muna roƙonka da sunanka kyawawa ka sanya ya zamanto rayuwar mu tafi abinda muka gabatar na shekarar ta gabata ko shekarun suka riga suka gabata. Wanda ya dace da 18 da wata na 7, 2023 idan tarihi ya inganta, miladiya kenan ko. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Yau za mu tashi darasi na 62 a cikin jerin tafsirin Alqur'ani na mako da muke gabatarwa a wannan surar mai tarin albarka ta Baqara, wanda satin da ya gabata mun fassara aya ta 257, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la'ikar daga la ikraha fi ad-din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un 'alim. Muka ji Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yau za mu tashi aya ta 58, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Mun ji wannan.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahul mulk, idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit.
Qala ana uhyi wa umitu. Qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ubangi subhanahu wataala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim, shin baka ga ba tare da mamaki, kai dubi cike da mamaki zuwa ga wanda hajja Ibrahim fi rabbi, yayi jayayya da annabin Allah Annabi Ibrahim fi rabbihi, game da sha'anin Allah subhanahu wataala, dacewar bauta wa Allah shi kadai kad a hada sa da wani. Wannan dalilin ya sai shi wancan mutunan yayi musu da annabin Allah, har ma yake cewa annabi ya ce da shi idh qala, dan Allah subhanahu wataala ya ba sa mulki, abin da yasa yake yin wannan saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ara masa kujera ta mulki a duniya. Allah ta idh qala lahu Ibrahim, tuna lokacin da annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce da shi rabbi alladhi yuhyi wa yumit, daga cikin siffar Ubangiji na wanda ya kadaita da ita, wanda duk duniya ba mai wannan siffar sai shi Allah subhanahu wataala, yuhyi wa yumit, Allah yana rayarwa kuma yana kashewa. To sai wannan kafirin ya ce wa Annabi Ibrahim ai ana uhyi wa umit, ni ma ina rayarwa kuma ina kashewa, ni ma daga cikin sifata wadda na kadaita da ita da yake fada wa annabin Allah Annabi Ibrahim, duk da ba haka ba ne, ya ce shi ma yana rayarwa kuma yana kashewa. To sai Annabi Ibrahim ya je da dalilai na biyu, ya ce fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq, Ubangiji na wanda yake mahalicci na kuma mahaliccinka, mahalicin dukkanin wata halitta take tattakawa a duniya, ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi, yana zawwa da rana, yana fitar da rana watan daga al-mashriq, mafitarta gabas kenan a amunan ɓangaren namu. To ya ce fa'ati biha min al-maghrib, in kai kana da taka ranar da kake banta wajen halittarta, to wannan ranar taka ka zo muna da ita a yamma muga ta fito a inda ranar Allah take faɗuwa. To a nan fa fawhita alladhi kafara, daga nan sai ƙaryar wanda ya kafurce ta ƙare, baya da abun ta cewa. Sai Allah ce wallahu la yahdi alqawma az-zalimin, tabbas ubangi subhanahu wataala baya shiryar da waɗanda suka kasance azalimai ne. Allah ya tsare mu da zalunci. A gagashin wannan ayar malu suka ce alam tara ila alladhi hajja, alam kamar da muka fada a lokacin da muka zo alam tara alladhi kharaju min diyarihim, mun yi bayani wanda ba sai mun sake maimaita sa ba, amma dai a cikin wannan alam masu ka ce tana cike da mamaki. Allah yana son kai mamaki kaga irin yadda dan annabi Adam mutun yake da jara'a, yake da ƙarfin hali na fito na fito da Allah subhanahu wataala. Shi Allah mamaki yake yi. Yanzu kamar misali ne a ce wani mai mulki ne ko wani sarki ne, to cikin talaka wanda ko bihi bai da ko dala bai da, kuma sai a zo yana son ya dinga kwankiransu da wannan sarkin. Kaga shi wancan sarkin da ya san abun da yake yi, wanda yake da mulki na gaske, sai ya san ga wani bai san aikin da yake ba, yana mamakin sa. To Allah subhanahu wataala, walillahi almathlul a'la, ubangi subhanahu wataala yana mamaki yadda aka samu cikin ɗiyan annabi Adam wanda yake da ƙarfin hali na ya fito na fito da Allah subhanahu wataala. Ai to shine mala ya ce nan ta'ajjubi ne, abun mamaki ne. Kai ai kai mamaki. Alam tara, al-imam al-farra alaihi rahmatullahi ta'ala, malamin lugha ne, malami masanin larabci ne, ya konkwadi abin da ake cewa watan larabci, musamman ma nahwu, yake cewa alam tara bi ma'ana hal ra'aita, shin kaga, shin kaga, tare da mamaki, kai mamaki ta hanyar duba ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wanda yake da ƙarfin halin da yake son ya kamanta kansa da Allah subhanahu wataala, ko ya siffantu da siffata ta Allah subhanahu wataala. Shine Allah ya ce ilal ladhi hajja Ibrahim, zuwa wanda yayi musu. Idan aka ce hajja bi ma'ana khasama, ma'anarsa kuma khusuma, yayi musu, yayi jayayya, shine ma'anar hajja. Jama'a mun fahimta? Wanda wannan fi'ili galiban kalmar hajja tana zawa akan ma'ana ta khasama.
Kamar da Allah subhanahu wataala yake ba da labari a suratu Ghafir aya ta 47, Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari fayaqulu ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nar, tuna ka ba da labari ka ambata lokacin da 'yan wuta suke husuma tsakaninsu wa juna a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Allah ya ce yatahajjuna, suna mi, suna jay, suna husuma, suna jayayya, wane wannan ya fada, wannan ya fada, wannan ya fada, ka musu ayi musunsa, wannan ya kawo dalilai. Allah ya ce a cikin wuta 'yan wuta za su dinga husuma wa junansu. Sai Allah ya hakaito mana abin da zai faru. Allah ce fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai maraunana masu rauni za su ce wa waɗanda suka zamanto masu girman kai, ma'ana uwayen gidansu a nan duniya, ce inna kunna lakum tab'a, mu fa a nan duniya ba ma da waɗanda muke biya, ku ne uwayen gidajenmu a duniyar, ku ne ogannin nan mu a nan duniya, ku muka biya, duk abin da kuka karantar da mu shi muka aikata, muka bar abin da manzon Allah ya zo da shi da kuma karantarwar Allah da kansa. To fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin ku za ku iya magance muna wata matsala, wani ɓangare na wutar jahannama? Ba za su iya ba. Kaga Allah ya kawo tahajjuna, suna yin husuma, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Sad aya ta 64. Allah yake cewa inna zalika la haqqun takhasum ahli an-nar. Tabbas Allah ya ce inna hadha, tabbas wannan zance fa da Allah yake yi, Allah ya ce la haqqun, zance ne na gaskiya, ba zance ba ne na wasa, ba abu ba ne wanda ke shafa labarin shuni, a abace magana ce ta gaskiya. Allah ya ce takhasumu ahlin nari, husumar ɗan huda, ɗan huta za su yi jayayya, manyan da suka abun nan suka zamanto sun yarda da a doki matsayin Allah a ba su, da kuma wayanda suka doki matsayin Allah suka baiwa mabiyansu, manyansu, to za su yi husuma wa junansu, kuma yal'anu ba'duhum ba'da, sashe ma za ta kai ana tsine wa sashe, har ma su cewa Allah ina ma Allah ka linka musu azaba. Sai Allah ce wali kullin dhif, kowanne yana da linki na azaba. Allah ya kare mu. Wanda 'yan huta daga ciki kuma ai ubansu wanda yake shine Iblis ko la'natullahi alaihi, idan aka shiga cikin jahannama zai message ala nation, zai tura sako wa al'ummarsa in wuta. Allah ce shedan zai ce da 'yan wuta cewa inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumi wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Haka zai fada, ya ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, duk abin da kuka yi na cewa ni ne na sanya ku ko ni ne na yi kaza, ce ni da barranta da abin da kuke danganta ni da shi, kuka hada Allah, kuka hada ni da Allah, ni ban jaza hada ni da Allah ba, kuka hada ni da Allah. Kaga duka wannan husuma ce suke yi su karan kansu ɗan wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan kuma mafiya yawan kamar da muka faɗa, ita kalmar hajja ko yuhajjuna ko tahajjuna tana zawa da ma'anar al-khisam, husuma ta hanyar abin nan, abin da ya shahi rashin gaskiya, abin da yake ba daidai ba, kamar da Allah subhanahu wataala ya ba da labari na Annabi Ibrahim a cikin suratul An'am daidai aya ta 80, Allah ce wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillah wa qad hadan. Allah ce wa hajjahu qaumuhu, sai ga mutanansa al'ummarsa suna musu da shi, suna jayayya, suna rikici da shi. Sai ya ce da su atuhajjuni fillah, yanzu ni za ku dinga musu, za ku dinga jayayya ni game da sha'anin Allah subhanahu wataala? Ni na fi ku sanin Allah subhanahu wataala, ni Allah ya turo ni ne na san Allah subhanahu wataala. Yanzu game da sha'anin Allah cewa wanda shine mahalicci ya halicci komi da kowa, yanzu har za ku dinga jayayya ta, kuna ji musu da ni akan wannan zancen? Wa qad hadani, alhali shi Allah shine wanda ya shirye da ni, ya dora ni a wannan tafarki da nake. Kuma mun fahimta, haka muna so mu fito da bayanin kan hajja cewa husuma ce. Haka Allah subhanahu wataala ya ba da labari a Ali Imran, Allah ce fa in hajjuka faqul aslamtu wajhi lillah. Idan suka yi musu da kai, suka yi husuma da kai, suka nemi ka rikici, domin al-khusuma al-khisam shine rikici ko? To idan suka nemi yin rikici da kai, To sai ka ce faqul aslamtu wajhi lillah, kace ni na miƙa wuyana ga Allah subhanahu, huskata da Allah subhanahu wataala, bana da lokacin ku, na mai da al'amari na ga Allah wanda ke subhanahu wataala. Zaka ita husuma wannan ayoyin baki da 'yan uwa, inji malamai, musamman ma al-Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa hadhihi al-aya fal ayat tadullu ala jawaz al-munazara. Wannan ayoyin baki ɗaya da muka ambata suna nuna halaccin dacewar ayi munazara, a zo ayi ruwan attike, ruwan hujjoji, wane ya ce kaza, wane ya faɗi kaza, to sai kowanne ya zo ya kare abin da yake faɗa, amma fa da dalilai ba da son rai ba. Jama'a mun fahimta? Domin idan ana magana ta addini, musamman ma abin da shafi harka ta addini, to in zaka kawo dalili ba ra'ayinka ba ne, domin addini ba naka ba ne kuma ba kai Allah ya aiko da shi ba. Abin da yake aka kawai shine ka bi wannan abun. Shi sanya daga cikin da'awar Ahlus sunna wal jama'a wanda muke akai kuma muke roƙon Allah ya kashe mu akai, shine kullun Ahlus sunna wal jama'a ba sa kirkirar da wasu ababe, bal su suna biyar abun da suka tarar da magabata na gari suna akai ne. Yasa kullun Ahlus sunna kira suke su ce ittabi'u, ku bi abin da kuka iske magabata suna akai, abin da tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'ut tabi'in, har ya zo zuwa gare mu. To wannan abun so ake mu bi shi ka'in da na'in, amma mu kirkiro wani abu, to wannan kuma mun zo da wani abu wanda baya cikin addini. Kuma ya gabata hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani al'amari a cikin wannan addini wanda babu umarnin Ubangiji subhanahu wataala ko umarnin manzon Allah game da wannan abun, to annabin Allah ce fa huwa raddun, ay mardudun, amai masa da kayisa, Allah subhanahu wataala baya karɓa. Kuma kullum muna faɗa, mu akan aqidar muke akai arama, shine cewa idan kana son Allah ya karɓi aikinka, dole sai wannan aikin sai ya dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi alazim, bana shakka, bana kwankwanto cewa duk wanda yayi ibada ba bisa karantarwar da manzon Allah ya karantar da sahabbai ba, Allah baya buƙatar wannan ibadar. In ku duk yadda ya ƙawata wannan ibadar, duk yadda ya zamanar da ita, duk yadda ya bi hanyoyi ta ake ganin ya birge, in har bai bi karantarwar manzon Allah ba, da shi da wanda yake bakin tasha yana buga kwasu ba su da bambanci wajen Allah subhanahu wataala. Dole kai bisa karantarwar annabi, domin amfanin turo annabin shine dan ya karantar da ku. Ai haka Allah ya ce litubayyana lin-nasi, dan kawa mutane bayani. Yo ba dan annabi ya karantar da mu addini ba, to miye hikima da amfanin turo manzon Allah? Ai dan Allah ya turo sa ne dan ya karantar da mu, mu koya, mu iya. Ba wani abu na addini face sai da manzon Allah ya karantar da mu shi, wallahi babu shi. Duk wani abu na addini, in dai addini ne fa da za a yi abota wa Allah a samu lada ta kai mutum da shiga aljanna, na rantse maka da Allah ba shi wanda manzon Allah bai karantar da mu shi ba. Duk wani abu, sallah sai da manzon Allah ya hau minbari ya koyar da sahabbai, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Aikin haji manzon Allah ce khudhu anni manasikakum. Umma abin da ya shafi jihadi, yaƙi, manzo Allah da shi aka fita. Sarka annabin Allah yayi kyauta, har bashi yake ci dan ya taimaka wa wanda ba sa. Allah ya siffata su shi da sahabbai, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan su kada suka samu wannan darajar a duniya. Ba wata ibada, arwalla ya koya muna, an ka muna hadisai, kai hatta wankan janaba annabi ya koya muna, tafiya ma annabi ya koya muna, sa takalmi manzon Allah ya karantar da mu, wanke gashi annabi ya. Ba wani abu a duniya da zaka zo da sunan ibada wai. Shi yasa wannan daga cikin malamai, wataƙila ko ya zamto Imam Malik ko kuma Ibn Taymiyyah ke cewa man hasiba ko man zanna anna fil islam bid'atan hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Duk wanda yake tsammanin cewa wai a addinin musulunci akwai wata bid'a da ake cewa kyakkyawa, a ce wani abu kaza bid'a ne amma bid'a ce kyakkyawa, to abin da yake fassarawa shine annabin Allah ya ha'inci manzancin da Allah ya turo shi da shi. Inda kyakkyawan ce, ai da manzon Allah ya karantar da ita ko. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Don haka shi in za a yi munazara, To ana buƙatar wannan munazara ta zamanto an yi ta ne bisa dalilai na shari'a, domin musulunci ya karantar da mu yadda za ake munazara, daga kawo dalilai, ba san rai a cikin addinin musulunci. Kuma san rai babbar musiba ce, na daga cikin ababe da suke halakar da mutum guda uku a rayuwa, manya-manyan ababe da suke halakar da mutum guda uku, wasu suke rudar mutum har ya kai su zuwa ga halaka, abu guda uku ne manya-manya. Abu na farin, iblis. Yasa Allah ce fala yaghurnakum billahi al-gharur, kadin wanda yake rudarwa ya rudar da ku shine iblis. Allah ya kare mu da sharrinsa, la'natullahi alayhi. Sai sanya ai Allah ce fa imma yanzighannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi. Da kaji wani abu da baka da shi ko kai isti'aza. A sallah ma kana sallah wani waswasi ya zo maka, yi isti'aza, saboda ka roki tsarin Allah ya kare ka da sharrin wannan tsohon najdun nan, wannan tsohon najdu, Allah ya kare mu da shi. Abu na biyu da yake taimaka wajen labatar da mutum shine akwai rayuwarsa. Innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, a wata ruwaya illa man rahima rabbi. Rayuwa tana umurtan mutum da mummunan aiki, Allah ya kare mu. Abu na uku, sannan kuma son zuciya. Son zuciya musiba ce, shi yasa ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya kare ka da son zuciya. Idan kaga mutum da son zuciya ko, to maharin ya zama to batacce a duniya, Allah ya kare mu. To abu na gaba, 'yan uwa, da haka in za a zo hujjo, in za a yi munazara, za a yi tattaunawa, to ana buƙatar hujjoji, kamar da Allah ya faɗa: "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Ku zo da dalilanku in har kun kasance masu gaskiya. Ana buƙatar a zo da dalilai cikin abin da za a tattauna a kansa, kuma dalilai su zama to dalilai ne ilmi na ilimi, ba kame kame ba da surutu da cika baki da nuna kai ka isa. Wannan baya daga cikin kaida ta karatu. Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wataala kuma ya haka ya taba ya faɗa wannan a suratul Yunus: "In indakum min sultanin bihadha." In har kuna da hujja game da cewa Allah yana da, Allah subhanahu wataala yana da ayya, to ku zo da hujjojin, ai ku zo da wa'annan hujjojin. Da haka Ubangiji subhanahu wataala a Qur'ani ya cika muna shi da jayayya tsakanin annabawan Allah da kafirai. Daga cikin muna iya mu ɗauko kissa ko kuma mujadala ko munazara guda biyu zuwa uku haka. Munazarar farin, munazarar annabin Allah Annabi Ibrahim. Annabin Allah Annabi Ibrahim yayi jayayya da mutanansa, yayi husuma har ta kai ya fara da babansa. Idan ka ɗauka karanta Maryam, a suratul Maryam, zaka ga cewa Annabi Ibrahim ya iyayensa sai ya ga babansa ya daidaita, ya bi wannan tafarkin, amma Allah bai kaddara masa ba, domin kaida ce ta Allah: mai yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Duk wanda Allah ya dora shi a tafarki, ba wanda yake iya batar da shi, haka wanda Allah ya kaddara wa bacewa kuma babu wanda yake iya sai ta sai shiryar da sa. To annabin Allah Annabi Ibrahim, Allah ya ba mu labarin sa a cikin Alqur'ani mai girma. Allah yake cewa: "Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin." Ubangiji ya ce haƙiƙa mun baiwa annabin Allah Annabi Ibrahim rushdahu, shiriyarsa, min qabl, tuntuni. Allah ce wa kunna bihi alimin, mu masu sa'idan masana ne game da abin da muka baiwa annabi Allah Annabi Ibrahim. To sai Allah ya haka to idh qala lahu, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun. Allah ce ambata lokacin da ya ce wa mahaifinsa, kaga sai ya soma da wa? Da babansa, saboda ka san ita munazara a ɓangaren ilimi da kowa ma za a iya fagawa, in dai harka ce ta mi, ta ilimi, ba daga kafa wani babana ne yayi abin da ba daidai ba, to dalilai ne sai ya kawo dalilan da zai kare kansa. Sai ya ce wa babansa wa qaumihi, da mutanansa, ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun. Wa wa'annan an tsamaran da kuke bauta ma, mi suke ni abin yake ni? Suka ce wajadna aba'ana laha abidun, aku abidin, afwan, wajadna aba'ana laha abidin. Suka ce mun tarar da babanninmu, uwaye da kakanni, suna bauta ma wa'annan gumaka. Yana tambaye su wai miye amfanin bauta ma wa'annan gumaka? Sai ce ai, sai suka ce da shi mun tarar da kakanni da uwaye. Ka san kamar yanzu ne in kana son ka suntar da wasu ababe, Sai a ce ko da aka aihi babanka ma ana yi. To ai ba hujja ba ne dan an aihi babanka ana yi. Ba shi ba ne hujja. A'a, annabin Allah yayi ya karanta shine hujjar. To in bai yi ba sai ka saka ma. Shi yasa wallahi alazim mutane da yawa sun amshi amsa gaban Allah subhanahu wataala. Kuma abin da zai baka mamaki a rama ko ba gane hatta ahlus sunna wasu cewa kawai sunna da baki ne ake yin ta. To sai in wasu abubuwan sun faru, irin misalin ko biki na suna ko kuma na aure, sai ga an maida sunnar dekote, kuma yanzu an rungumo al'ada da aka tarar da kakanni da uwaye, an bar sunnar annabi. An fasan ga yadda annabi ya karantar da sahabbai, ga irin abin da Allah ya ce ayi, amma kuma sai a maida shi dekote. Wai dalili? A'a, an tarar da uwaye da kakanni a kansa. Wannan shi halaka da mutanen baya. Wajadna aba'ana laha abidi, suka ce mun tarar da babanninmu da uwaye suna bauta musu. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace in ku haka ne kuna bauta ma gumaka kuka bar bautar Allah, da ku da uwayenku suka gabace ku duk cikin bata kuke wallahi. Kuma batan ma ba wata ke ɓoye ba, a'a, mubin, matattar bata, mummunar bata. Suka ce qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Suka ce wai Ibrahim, ka zo mana da zance ne na gaskiya ko kuma a'a kana wasa ne, baraha kake yi ne, ko kuma a'a zance ne na gaskiya? Qala ce bal rabbukum rabbus samawati wal ard alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Yace ubangijinku shine wanda ya halicce ku, ubangijin sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai. Ubangijinku wanda ya kamata ku bauta ma, ba wa'annan gumakan ba, shine ubangijin sammai guda bakwai da kuma uban ƙasa guda bakwai. Allazi fatarahunna, wanda shi Allah shine wanda ya kaga halittar su. Kun daga saman nan ko gumakan naku nan ba su suka yi ta ba, wannan ƙasar kuma ba su suka yi ta ba. To in haka ne ku karan kanku ba ku kera ta ba, to ashe akwai wanda ya halicci saman nan ko kuma akwai wanda ya halicci mi ƙasar nan. To abin da nake so ku fahimta inji Annabi Ibrahim shine ubangijin da ya kamata ku bauta ma shine ubangijin sammai da ƙasai, wanda ai mahalicin sammai da ƙasai. Yace kuma ni akan haka me sheda ne cewa ba wanda ya kamata a bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai wannan ubangijin. Sai ce kuma watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace watallahi ina rantsuwa da Allah, la akidanna asnamakum, sai na kulla makirci wa gumakanku, na dara muku tarkon da ba ku iya ketarewa bayan kun juya baya. So yake nuna musu tsantsar tauhidi. Allah ya ce faj'alahum juzadan, sai ya kama gatarin sa ya je an hita duka an ce wajen sallah da aka je da aka zo ce inni saqim, ya ce bai da lahiya. An hito za a ce wajen bautar gumaka duka kawai fa nazara nazaratan fin nujumi, sai ya kalli tauraru ya ce ka fa Ibrahim, ka fasan cewa wannan tauraron akwai wanda ya halice sa, kuma ka tahi wajen bautar wani wanda ba ubangijin tauraron nan ba. Yace musu kai jama'a inni saqim, wani ban da lahiya. Yace mura zazzaɓi yake yi. Ko sai ya juyo baya, yana zawwa sai ya doki gatari sai ya je wajen inda ake bautawa, wurin bautar su na allolin, gidan da ake bautawa allolin. Malam kawai sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya jibge su duka, ya sassare su, ya kakkarya matsiyata gaba ɗaya. Ban Allah ce illa kabiran lahum, banda babban su wanda shine ogan. Sai ya zo ya rataye gatarin sai ya bari. Yace la'allahum ilayhi yarjun, tayi wataƙila Allah ya sa su fahimci al'amari, in sun dawo su tambaye shi me ya faru, sai ya ba su, sai musu bayani. An dawo wajen bautar allolin, sai suka tarar da gumaka gaba ɗaya a ƙasa warwas, ai musu an kai su kawo. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalim. Suka ce wai wane ne ya aikata wannan da allolinmu, ababen bautar mu? Tabbas wanda yayi wannan aika aikin ko ma waye ya tabbata azzalimi. To wasu kasan gari ba a kai dan barawo da ya sato aka sace, ce kai jama'a ba a kai ɗaya. Barawo da ya sato kaya sai aka sace, ce kai jama'a ba a kai ɗaya. To duk da kake ganin kai ba kowa ba ne cikin gari ko, to wallahi akwai wanda sun sa maka idanu, suna nan suna anke cikin ka, ana kallon ka. Kisa wallahi ka san in zaka san me zaka faɗa, kuma ina zaka faɗa, kuma suwa zaka faɗa ma, me zaka yi, a ina zaka, kuma su gaban suwa zaka yi. Abu ne mai muhimmanci. Lokacin da yake ce yake aibanta allolin su, akwai sun jiya suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqal lahu Ibrahim.
Suka ce kai, mun ji wani saurayi, wani matashin yaro wanda ake kira Ibrahim, yana aibanta su, yana faɗin mummunan kalamai akan su, sunan shi kuma Ibrahim. Sai aka ce to fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Azo da Annabi Ibrahim akan idanun mutane, wala Allah ya amsa tambayoyin da za a yi masa cewa shine ya karya ko ba shi ya karya ba. Sai ga Annabi Ibrahim an zo da shi. Suka ce anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Nabi Ibrahim, yanzu kai ne ka roshe guma kan mu, abubuwan bautan mu? Sai ce ka bal fa'alahu kabiruhum hadha, amma fas'aluhum in kanu yantiqun. Yace bal fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban nasu shine ya roshe su. Kamar yana jin haushi ne, kuna bota musu kuma kuna bota musu, sai ga gwara duk ya kashe sai a bota mai shi shi kadaya. Amma dai jama'a dai ba ga sunan ba, ku tambaye su in suna magana. Kun ga ya dada tarko ko? Yace babban ne wannan, saboda yana jin haushin ana bota musu kuma ana bota musu. To saboda duk a dawo a taro wajen bauta mai shi shi kadai, sai ga kawai dacewar duka ya karya su. Amma dai ni wancewa komi, fas'aluhum, su wa'annan allolin ku tambaye su, in kanu yantiquna, in har suna magana. Salati faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka da suka ce ka jama'a, kun buɗe muna aiki fa, muna zama mu lahi, yanzu fa wasu za su gano inda aka sa gaba, yaron nan ya ci mu da yaki. Kuma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqu. Suka sun kuyar da kanu, suka ce kai Ibrahim, ka fa san cewa wa'annan gumakan gumki ne, laka ce, ba sa magana. Sai ce afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'a wa la yadurrukum. To tunda kun gano ba su magana, yanzu an zo wurin ya saboda Allah, ku da hankalinku za ku dinga bautar abin da baya iya kare kansa, balantana ba da kariya gare ku? In akwai hankali, wanda bai iya kare kansa ya cancanci abota masa? Wanda bai iya kare kansa ba, to zai iya kare ka? Jama'a mun fahimta? Sai ce uffil lakum, kai tirde da irin hankali naku wanga, wannan hankali in dai shine hankali, wannan ya sawa dabi'a ta rayuwa, in dai wannan shine tunanin, ya ce tir da wannan. Walima ta'buduna min dun, da duk abin da kuke bauta ma koma bayan Allah subhanahu wataala. To yanzu an kai walima ta'buduna min dunillah, an zo ƙarshen kenan ko? Sai ce wai afala ta'qilun, shin ba ku hankalta, ba ku ganin cewa ba su kamata a bauta musu ba? Yanzu Ibrahim ya kai su ƙarshe tab, ba inda za a hita. Suka ce wannan fa yaron in aka bar shi wa za mu samu matsala, kawai a ɗauki mataki a kansa. Suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Suka ce me yar method yanzu guda ce, tunda dai kun ga yaron nan ya kafa kai, in aka bar shi ci gaba da zance fa, to fa za a samu mabiyan da suke bauta ma allolin sun rage, zai raba ku da diyanku, ya raba ku da matanku. To tun ba a kai can ba, harriquhu, kawai ku kunna huta ku ƙone sa. Wansuru alihatakum, ku taimaki allolin ku ji. Wansuru alihatakum, ku taimaki, ku kawo agaji da allolinku, in kuntum fa'ilina, in kun kasance masu aikatawa. Jama'a mun fahimta? To wannan a takeice munazara ce ta abin da ya faru tsakanin annabin Allah Annabi Ibrahim da mutanansa, wanda kuma Allah yana ya maimaita irin wa'annan, wanda ba Annabi Ibrahim kadai ba, naga cikin annabawan Allah da Allah ya kawo labarin su shine Annabi Nuh. Annabi Nuh shi ma Allah ya ba da kissarsa, wanda ba sai mun karanto ayoyin ba, amma har ta kai mutane suka ce ya Nuh, qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suka ce ka annabin Allah Annabi Nuh, mu ka ja ka matsa mu nan ba, ka ta husuma da mu, kuma ka nace ka nace sai mun bar bautar Allah, mun kuma sai mun bautar goma kai mun bauta wa Allah. To wai abin da kake muna alkawari da in ba mu bauta ma Allah ba, to ya iske mu. Duk abin da ka san a kamar cikin mutane akwai irin wayannan mutanen ko, wanda zai ce shi saboda duniya ya yarda kawai a haɗu lahira a yi muku hisabi da shi. Ce duk abin da take zama ta zama, ƙasa da sama ta haɗe, dan sama ƙasa za ta haɗe dan ka yo waye kai sama da ƙasa ta haɗe? Kaji mutum har wani zai ce ka je ka gaya ma Allah, Wallahi akwai masu irin wannan, saboda tsabar izgili. Kuma musamman ma masu mulki sun fi irin wannan, in sun fi wannan izzar da masu kuɗi, musamman masu mulki sun fi kowa irin wannan ta'addancin. Ce mun ki ba za mun yi kaza, kaje duk inda zaka faɗa ka faɗa. To ai mutun shike da ko wurin faɗa, kai da kake da wa Allah subhanahu wataala. Suka ce to fa'atina bima ta'udna in kunta minas sadiqin. Abinda kake muna alkawali na azaba, in har da gaske ne, to abun ya iske mu yanzu. Jama'a, ya iske su ko bai zo iske su ba? A ƙarshe sai Allah ya darkake su. To Annabi Musa ma hakan ta faru da shi da Fir'auna. Lokacin da Allah ya tura sa zai je, ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In ka je ka faɗa masa magana mai laushi, za a je munazara. Allah ya bashi dalilai kafin Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, sai da Allah ya bashi dalilai da zai kare kansa. Tis'a aya Allah ya bashi, aya guda tara. Daga cikin manya-manya akwai ayoyi guda uku manya-manya. Na farin aka bashi sanda, ya buga sanda ta zama macijiya. Wannan aya ce ko ba aya bace? Sanda yana bugawa ta zama to macijiya. Sannan kuma zai sanya hannunsa a cikin aljun wuyan rigarsa, sai haske ya fito. Wannan aya ce ko ba aya bace? Kuma sai Allah subhanahu wataala ya jarrabi mutanen Fir'auna watan da fara da ƙiya da ruwa sai su zamanto jini. Idan dan familin Fir'auna zai sha ruwa, in ya ɗauko ruwa a abun shan ruwa, sai wannan ruwan ya zamanto jini. Amma fa da an zo mutanen Annabi Musa sai sha ruwa lafiya lau. To shi ma da aka zo aka buga, ya kawo dalilai, da shi da 'yan sihiri bokaye, aka kara aka kara, suka ce kai, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Suka ce kai, wallahi mun yi imani da ubangiji Annabi Musa da Harun. Sai ce kai, yanzu ku za ku yi imani da shi qabla an azana lakum, tun ban ce ku yi imani da shi ba. Yace inna hadha la makrun makartumuhu fil madina. Yace wannan ai makirci ne ku kulla. Da yaga an kai ƙarshe, an kai shi ma ba yadda za a yi, yace to la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. To na gane da ku ba mutane ba ne, zan cire muku kafar dama, hannun hagu, ai muku azaba, wala usallibannakum ajma'in, kuma zan tsire ku baki ɗaya. Kasan idan ana munazara, ana deba da mutum, ana kawo hujjoji, to idan hujjoji suka kare mutum sai kuma fada. Ai shi kuma me abin fada baya fada. Yanzu Fir'auna ya kama bai da dalilai, wanda ya kawo don su bashi kariya, sai ga su sun gane gaskiya, su musulunta, sai ce to zai soke su, zai ɗauka musu mataki akai. To wannan ma ya faru kware da gaske. Daka Alqur'ani mai girma, inji Ibnu Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce wayannan tambayar da amsar da Allah yake kawa, Allah yana karantar da mu methodology ne da zaka iya yin gwabzawa da abokanin gaba ta hanyar dalili da hujja, ka sanya yayi kamata ka fito wane, to ga matsayinsa, to ta ina ya kamata ka fito masa. Duka wannan Qur'ani yayi bayani. Jama'a, mun fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ai yayi munazara ko yayi khusuma da munazara da ahlul kitabi, har Allah ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati. Ashe kaga annabin Allah shi ma yayi munazara. Sahabban Annabi sun yi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai sun yi, har aka zo irin su al-Imam Shafi'i duk sun yi, har a zo su wajen su Muhammad bin Abdul Wahhab an gwabza kai ƙarshe tak intri ga shigo Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma yayi munazara, amma munazara ta ilmance. Sai malamai suka ce menene sharuɗin yin munazara? Na a zauna a tattauna tebari dan a fahimci juna, dan a gano wake da gaskiya. Suka ce sharadin a takaita a guda uku manya manya, abin da ya kamata a lura ababe ne guda uku. Suka ce abu na farin al-ilm, ya zamanto in za ka yi munazara musamman ma da sunan addini, to ka zamanto ka fahimci addinin. In za ka yi raddi, za ka zauna ku tattauna, to ya zamanto ka fahimci shi addini. Yanzu misali, bari in ba da misali ɗaya daga cikin malamai na sai ce na Afirka ko na duniya wanda suke ƙoƙari wajen tallata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ɗauke wanga wannan Abdul Majid, kaga ne suna shigo, kaga yana yawan munazara da wa? Da Kiristoci.
Wanda ya halatta Qur'ani, ya san Qur'anin, kuma ya fi kristocin sanin abin da ke cikin Bible king. Kaga shi munazara dole sai da mi kada a zo a fara ɗaya biyu sai a tashi da kai, sai a koma cewa ai an tashi da wani ma an kare da shi. Ko kuma bayyana a'a, dole ka zamanto kai ka san kanka. Shi ya sanya lokacin da Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, wataran malamin sa Imam Shafi'i ya mahalkin yana ƙarƙashin wani katan ice mai girma. Icen yana da rassa, yana da rassa. Wannan rassan a ƙarƙashin sa akwai alade, aladu. Ana bugun wannan aladun da wa'annan itacen. To sai ya zo wajen malamin sa wajen ya tambaye sa fassara mafalki. Sai ya tarar da an kawo malam sammaci daga gidan sarkin wannan zamanin cewa zai zo ayi munazara akan wujudullahi, shin akwai Allah ko babu Allah? Yace akramakallahu, na samu fassarar mafalki na. Yace wannan katan itaciyar, akramakallahu, kai ne. Wannan reshen kuma ɗaliban kai da suke kewaye da kai. Wa'annan aladun kuma da suke kewaye da iccen, babban iccen, ya ce manya manyan arnawa ne. Dan duk wanda ce babu Allah menene? Arne ne, alade ya fisa. Yace ku wannan kuma ɗaya daga cikin reshen da yake buga wa'annan aladun, ya ce ni ne. Da haka malam, a barin ni zan je na zauna mu buga mu kara da wa'annan aladun. Yace in naje, in aka yi galaba a kai na, daman yaro ne, sai a ce ai almajirin ka ne. Ko kun fahimta? To haka ya je kuma yayi nasara akan su, Allah ya taimake sa ya dawo. To abu nabi ɗan uwa, abu na farko ilimi. Shi yasa Allah ce falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Dan me za ku zo kuna jayayya, kuna munazara akan abun da ba ku da ilimi akai? Duk abun da zaka yi munazara akan sa, to ya zamanto ka san abun ciki da waje. Abu nabi, an yura da biha Allah azza wa jalla, ya zamanto dalilin yin munazaran dan Allah za a yi, ba dan neman shuhura ba ko dan neman wata akunyata wani. Kusan akwai masu shirya munazara sai a ce bari in ƙure wani. To wannan ba aiki ba ne na Ahlus sunna. Ko kana kiran kanka Ahlus sunnar, to su masu sunnan sun fidda ka daga cikin da baka ciki. Mun bayyana, in za a yi munazara to ya kasance ana nihin Allah ne, dan Allah za a yi, saboda a taimaki bayun Allah ka su fara cikin halaka. Amma duk wanda zai zo ya zauna dan munazara dan a gano ilimin sa, ai shi shine wane, yana da karatu kaza, wane ma bai kai kaza ba, ai yayi kara da wane bai kai labari ba, wannan sarbe ne da shirme. Shedan ma yayi wannan kuma yayi galaba. Wannan shedan ma yayi, ka karanta tarihi, shedan ma yayi munazara yayi galaba. Ina ba mun fahimta. Ba shi ba ne ake da buƙata, a'a, kai abun dan Allah subhanahu wataala. Lokacin da Abu Hurairah ya kama shedan yana sata, ko tsohon barawo ne shi ma ko Iblis tsohon barawo ne. Hadisi ai mun karanta hadisin a nan, da ya kama su ba su tattauna ba, a ƙarshe bai bashi hujjojinsa ba, bai karantar da shi ba, amma kuma dai makadaci ne, an yi galaba a kansa. To ashe akwai buƙatar in za ku yi munazara da mutum ya zama to dan Allah za a yi. Son shuhura a ce kai ne malam wani, kuskure ne. Shi fa tallata kamar daga kai ba kai ba ne ke daga kanka, wallahi Allah ke daga mutum. Allah ya faɗa a Qur'ani ko qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ai sama da mutum aikin Allah ne, dole kaga yayi sama, wallahi ba yin sa ba ne ko yin ayyukan wanda suke kewaye da shi, yin Allah ne. Kuma mutum ya zamanto ƙasa ba yin sa ba ne, yin Allah subhanahu wataala ne. Yasa kullum malamai suna faɗa mana cewa hubbu zuhur qabla zuhur yamna'u zuhur. Son a sanka tun kafin lokacin da ya kamata a sanka yana hana a sanka. Son shi yasa musamman ɗalibai kar mu yi gaggawa, kar ka zauna ka so kake ka fara karatu ko ka fara wa'azi yau, so kake duk Afirka. Yanzu misali, Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya jima yana da'a wannan. To so wai yadda ake sauraron Jafar so kake kai ba dinga sauraron ne kai haka kawai shikenan ziki ka fara da'awa yau. In aka tambaye ka littafin da ka karanta tsakaninka da Allah gaban malamai, ba wanda kai nazari ba, gaban malamai aka sauke maka malam min gilafin ila gilafin kaza na da 30 baka da su. Allah ya samu wanye lafiya. Wallahi mu dinga kanmu adalci.
So da yawa cikin ɗaliban ilimi ba sa wa kansu adalci. Abu na uku, sannan kuma in gaskiya ta fito ko wajen waye, to ka karɓe ta, ko da ku ba ku ga maciji da shi, in har ka fahimci gaskiya yake faɗa, to kai ƙoƙari ka riƙe wannan gaskiyar, shine zaman ka lafiya da Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim, shin baka ga ba wanda yayi munazara, yayi husuma wa annabin Allah Annabi Ibrahim, iz atahu an atahu Allahul mulk, dan dai kadai Allah ya ba sa mulki. Dalilin yin munazara kawai dan Allah ya bashi mulki. Wanda suka ce shine Kan'an bin Kaush bin Sam bin Nuh, wasu suka ce aya Namruz, afan Namruz bin Kan'an bin Kaush bin Sam bin Nuh, sunansa kenan. Wannan mutumin da ya munazara sunan shi Namruz. Wasu suka ce kuma Namrud. Wasu suna karanta bizza, wasu suna karanta biddal. Mafhum? To wannan dai al-muhim Namruz ne, shine Namruz dan Kan'an wanda ya munazara wa annabin Allah Annabi Ibrahim. Kuma inji malumai suka ce yana cikin mutane guda huɗu da suka mulki duniya tun bangonta na gabas har na yamma, kudu da arewanta a tarihin duniya, inji malaman tafsiri, wallahu ta'ala a'lam. Wanda Ibn Kasir ya kasa, al-Imam al-Qurtubi ya kasa, al-Imam Ibn Ashur ya kasa a tafsirinsa, al-Imam al-Baghawi shi ma ya koro zancen cewa a duniya akwai mutane guda huɗu da suka mulki duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Biyu musulmai, biyu kafirai. To wa zai bani amsar suwaye wa'annan suka mulki duniya, biyu musulmai, biyu kafirai? Na'am, a gurguje yan wa daga ciki shi Namruz yana cikin kafiran. Domin ji ɗaya, to na bin kafirin ba Fir'auna bakin shi Misr ce, iya Fir'auna bakin Misr ne shi. Na'am, sunansa Bukhtansar. Bukhtansar, Bukhtansar shine wanda suka shine na biyun cikin kafirai da suka mulki duniya kudu da arewa, gabas da yamma. Cikin musulmai guda biyu ne, annabin Allah Annabi Sulaiman da kuma Zulqarnaini, shi ma ya mulki duniya inji malumai, wanda wannan zancen ba hadisi ba ne kuma ba aya bace. Suka ce dai iya dai abin da aka duba a tarihi, wannan shine abin da ya faru. Allah ya dace da mu. To Allah ya ce an atahu Allahul mulk, dan dai kadai Allah subhanahu wataala ya ba sa mulki. Idh qala Ibrahim, lokacin da annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce da shi, lokacin da annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce da shi, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ya ce ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma shine wanda yake mi kashewa. To menene ya kawo zancen rabbi alladhi yuhyi wa yumit? Malaman tafsiri sun koro bayanne kaman haka, suka ce abin da yasa suka hadu da shi Namruzkin har aka tattauna a wannan shine Annabi Ibrahim ya shiga wajensa ne da yake yana yayi irin abun da shugabanni suke yayi promotion kin abinci, yayi promotion. To duk wanda ya zo sai ya masa sujuda. Sai annabi ran da ya zo sai bai sujudar ba, sai ya tambaye sa, dan me baka shi min sujuda ba? Sai ya ce dan me zai maka sujuda, ni bana ma kowa sujuda banda Allah subhanahu wataala. Sai ya ce har akwai wani Allah bayana? Kaga shi ma yayi da'awar mi ilahantaka, cewa shi ma Allah ne. Kusan irin wannan shegancin da irin shege duk duniya ban ce Fir'auna ba wanda ya sai wannan shi Namruzun. Yace ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka. To shi ma yayi wannan maganar, ya ce ai akwai, shin har akwai wani ubangiji wanda ba ni ba? To lokacin ne sai ya ce masa ni rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiit, ya ce masa ubangiji na yana rayawa kuma yana kashewa. Siffa ce ta Allah al-ihya, kuma siffa ce ta Allah al-imata. Allah shine wanda yake rayawa kuma Allah shine wanda yake kashewa. Ba wanda yake kashe wani sai Allah subhanahu wataala, ba wanda yake rayar da wani sai wa? Sai Allah. In kaga ka rayu, Allah ne ya rayar da kai. Babu wani da ya isa ya rayar da mutum a duniya, kuma wallahi ba wanda ya isa ya kashe ka. Ba mun fahimta? Da ana kashewa jama'a, da ana mutun yana iya kashe mutum ko, wallahi alazim da Fir'auna ya kashe Annabi Musa tun yana ƙarami a gidansa. Amma sai zaman to ba hannunsa ba ne mutuwar take ko. Da ana kashe mutum, da su Abu Jahl sun kashe manzon Allah tun yana ƙarami, amma ba a gunsu ba ne yake. Da ana kashewa ko, To ina jin da wani zancen ake yanzu ba wannan ba. Eh, da wani zancen ake ba wannan ba. Amma tabbas wannan sifa ce ta Allah, duk duniya ba mai ita. Ba wanda ya sai raya ka sai wa? Sai Allah, kuma ba wanda ya sai ya kashe ka sai Allah. Idan ka mutu lokacin ka ne yayi, Allah bai ƙara maka kuma bai rage maka. Idan kuma ka ci gaba da rayuwa, lokacin ka ne bai yi ba, kuma ba wanda ya isa ya je ya ga Allah ya baiwa Allah cin hanci ya ce a tura ka ka tafi, babu shi. Shi ya sanya kaka damu da duk wanda ya juya maka baya da duk wanda kuke adawa da shi, dan ba wanda ya sai ya zo yake da damar haɗuwa da Allah ya ce Allah mu wani bai yi muna. Duk ƙarshen ka dai aka kai gidan kwaso ko ƙarshen al'amarin aka kai gidan kwaso. Mutun nawa aka sanya ma guba suka ci kuma su mutu ba? Na'am, mutun nawa ne aka yi fazo ne na ana son a kashe sa ba su mutu ba? Ƙaramin misali, bari ƙaramin misali, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ba taɓa fazo ne kinsa ba, sai da aka kai aka tsaye masa dukkanin illahirin jinin jikinsa saboda an sanya masa guba. Dala ya rayu ko bai rayu ba? Allah ya kaddara masa yana da sauran kwanaki, duk abin da za a yi, wa makaru makaran wa makarna makara. Haka haka al'amarin Allah yake, sai kun kulla kuma sai Allah ya kulla nasa. To ga kullin Allah kuma kullin naku baya tasiri. Da haka duk wanda zai tada maka jiyojin wuya ya ce za su yi maka kaza, ba su iya yin komi. Ba wani malami da ya isa ya karya maka tattalin arziki, wallahi babu shi. Sai dai akwai sila ce, misalin mutum yana iya yayi accident ya mutu, a ce silar mutuwa shi accident ne, silar mutuwa kaza, amma dai kashewa kan babu wanda ke iya kashe mutum sai Allah subhanahu wataala. Da ana mutuwa, ka ɗauki abin da ya faru irin Turki, ba kwanan baya an girgiza kasa ba, ba a tsama mutane bayan kwanaki 3 aka fitar mutane cikin ƙarƙashin gini araba kwa bayan kwana 3 mutum za a tsamo sa, ɗan kwana kwa su fitar da shi ƙarƙashin rubjewar ginin da aka yi. Kasa wannan ya sai nuna maka cewa ashe Allah shine Allah, kuma ya kamata ka riƙe Allah. Duk wanda ka riƙa ba Allah ba ne, aikin banza ne wallahi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina shugabanci yana hana mutun ya mutu, karance maka da Allah da Fir'auna bai mutuwa. Da mulki yana hana mutun ya mutu, kai ka san Kadafi bai mutuwa. Da mulki yana hana mutun ya mutu, Idris Deby bai tahiya. Da mulki yana hana mutun ya tahi, Thomas Sankara bai tahiya jama'a. Da mulki yana hana mutun ya mutu, sai ne kun ce wallahi da bai tahi ba. Amma ina duka da wannan suna mulki suka tafi. Allah ya dace da mu. Yace rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiit, ya ce qala ana uhyi wa umiit, ya ce ni ma ina rayawa ina kashewa. Inji shi na muruz, ya ce ni ma ai rayarwa da kashewa na iya. Inji wanda suka ce sai ya kirayo in ko ya kira mutum guda biyu kawai sai ya kashe guda, sai ce kaga na kashe sa, kuma sai ya ce kai tahi na barka, ya ce na rayar da kai. Shi yanzu iya dalilin shi da sakarci sa abin da ya ba su. To su mutanen tambayar wa ya halice su? Halittar waye? Halittar Allah ce. To ka san daman shi Allah idan ya tashi wa mutum yana son ya kawo mutum, sai ya bar shi ya buɗa masa ya matalala idan aka yi ma Fir'auna, sai Allah ya kale sai ya sheki ayarsa, ƙarshe sai aka tabda shi. Haka Allah yake. Sai Allah ya bar mutum ya ci abin da ya ga dama, sai ta an zo ƙarshe to in ya kama ka kun ba wanda ke kota da kashe, za ce inna batasha rabbika lashadid, damkar ubangijin ka mai tsanani ce. To ya ce ni ma ina rayarwa kuma ina kashewa. To sai Annabi Ibrahim ya ce to tunda haka ne na ji hankalinka haka ya baka saboda ƙarancin, saboda rashin lafiya. Kusan akwai mutanen da suna tafe cikin riga amma ba su da lafiya. Kamar da mai talibe ke cewa wal jununu fununu, ita hauka kala kala ce. To akwai mutanen da wallahi alazim mahaukata ne na gidan gaba, so fi wanda aka bano rashin lafiya kuma suna nan suna tahiya. Allah ya datar da mu. To sai yake cewa ni ma ina rayawa ina kashewa. Sai Annabi ya ce da shi to Ubangiji na ya ati bishamsi min al-mashriq, daga cikin siffar Ubangiji na ta gaba yana zawwa yana fitar da rana daga gabas, mashriq. To kai ka fitar da ita daga yamma, kai ta ka fitar da ita daga yamma. Sai Allah ce fa buhita alladhi kafarnan take kam sai ƙarshen al'amarin nasa ya wanke, sai zaman to ya tsik. Fa buhita ba mala sai ya shuru, ya rasa mi zai ce, an kure sa. Sai Allah ce wallahu la yahdi alqawma az-zalimin, tabbas ubangi subhanahu wataala baya shirye da mutane suka zamanto azzalimai.
Jama'a, ƙarshe kuma sai Allah ya kawo sai masa uquba. Daga cikin abin da malamai suke hakaito, wanda shi ma ba aya ba ne ba hadisi ba ne, wanda al-Imam Ibn Kasir da al-Imam At-Tabari da al-Imam Al-Qurtubi sun kawo wannan wajen, shine Allah subhanahu wataala ya halakar da shi da sauro. Shi wannan mai cewa uhyi wa umit, malam, da sauro aka halakar da shi. Sauro wannan, da sauro sai zamanto babban abin da yake jin daɗin sa shine kawai sauro ya shiga cikin kansa, malam, har ya kai kan ya ƙaba, aka nemo martuna ana jibkinsa da shi. Dan duka kaga tun nan duniya Allah ya nuna masa cewa shi ba kowa ba ne. Allah ya kama sa, aka yi masa azaba. Kuma Ibnu Kasir ce bayan kwana 40 kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa, da ya kasance ya jima yana mulki. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin, ubangiji baya shirye da mutane suka zama to azzalimai. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yahi muna. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, muna masu tawassuli da karatun da muka yi na Alƙur'ani mai girma, duk bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Allah, nan kowa ka san bukatarsa, Allah kai kake biyan buƙata, Allah ka biya muna. Marar lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu da ke da lafiya Allah ka taimake mu akan bauta maka da lafiya da ka ba mu. Ya Allah, maunoman mu suna fama da ƙarancin ruwa, Allah ruwan nan a hannunka sake. Ya Allah ka saka mana ruwa masu albarka. Ya Allah ka saka mana da ruwan sama masu tarin albarka. Allah ka tsare duk abin da muke ji wa tsoro. Allah, wannan ƙasar tamu Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin mu Allah ka kama hannayensu zuwa ga abin da kake da buƙata. Allah ka tusanya jin tsoronka a cikin zukatansu. Ɗan uwa da suke buƙatar yin aure da kuma ake ta aurare a kwanan nan, Allah ka sanya albarka cikin auratai da ake yi na musulmi baki ɗaya. Waɗanda ba su yi ba kuma suna fatar yi, Allah dan sunayenka tsarkaka, Allah ka ba su da mu da su baki ɗaya mata na gari, bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.